A nan ma dai, yayin da ake yawan samun ƙarin farashin kayayyaki a lokacin bukukuwan sallah, wasu 'yan kasuwa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun alakanta hauhawar farashin kaji da aka samu a bana da yanayin zafi da kuma tsadar kayan abincinsu. A cewar wasu 'yan kasuwa, duk da wannan yanayi, amma dai farashin bai sauya sosai ba idan aka kwatanta da wanda aka gani a shekarar da ta gabata. Maryam Shafi'u Sabaruna da cigaban wannan rahoton.
Bisa al'ada, a duk lokacin gudanar da bukukuwan addini ko kuma na al'ada, akan samu ƙarin farashin kayayyakin buƙata a Najeriya. Sai dai ko me yake haifar da tashin farashin a irin waɗannan lokaci, musamman a lokacin bukukuwan sallah? Malam Adamu Musa ɗaya ne daga cikin masu sayar da kaji a kasuwar Tarauni, ya bayyana wasu dalilai da suka haifar da ƙaruwar farashin kaji a wannan lokaci.
Wannan zafin da aka yi ya kawo ƙarancin kaji, ya sa kaji sun mutu da dama. Saboda haka yawan ƙarancin da kayan ya yi ya sa wanda suke da shi nasu kuma farashin ya hauhawa. Sannan kuma abu na biyu shine shi kansa abincin da ake siyarwa su masu kiwon kaji zuwa ga magungunan su ba su samu sauƙi kamar yadda ake da buƙata ba gaskiya. Saboda haka kaga ba zai yi ka sayi abincin kaza da tsada, maganinta da tsada, kuma dan ka samu day on da araha ya kasance dan zaka fitar da kaza ka fitar ita da araha ba. Saboda komai kana yi ne dan kai ma ka samu riba. Dole a cikin wannan kaza zaka fitar da kuɗin abincinta da kuɗin maganin da ta sha kafin ka fitar da ita, da kuma kai ma ɗan wahalar da kai dan mun kaga ka samu abin da zaka rufa kanka asiri.
Yanayi ne kowa ya san yadda ake ciki, amma idan muka danganta da bara, gaskiya banan ma alhamdulillah ana cinikin kajin sosai. Dan da azumin nan ma da ya gabata mun fi samun ciniki akan azumin bara ma gaskiya.
Yanzu duk kilo muna sai da shi 4,700, 4,600, 4,500, duk ana siyarwa. Garanti dai ana samun wannan tashe-tashen farashin, to amma gaskiya muka zauna aka ɗan tattauna aka yi maganganu, babban farashin mu akan yadda yake, kar mu ce za a ƙara wani farashi gaskiya.
Muna sai da tumatir, muna sai da shi 2,000, amma mukan iya sai da shi ma 1,800, amma actual price ɗin 2,000 ne. Sai tattasai muna sai da shi 2,500. Kwano. Attarugu ma kwanonsa muna sai da shi 2,500. Wannan shine abin da yake akwai.
A nasa ɓangaren, sarkin kasuwar Tarauni, Alhaji Haruna Muhammad, ya bayyana illar da ƙarin farashin ke haifarwa.
Shi yasa ƙarin farashi da yawan karɓar haraji a kasuwanni ko kuma ga jama'a ina ƙara taso kawo kuma wurin tashin gauran zabiya ke caji Bahaushe. Wannan kuma ya samu ne wajen saboda samo kayan, saboda su ma 'yan kasuwa sun tayi sun tafi sun je sun siyo kayan. Yayin da suka je sayan kayan, wani lokacin ana yi musu ƙari a can. To kuma ka san shi ɗan kasuwa duk lokacin da sai kaya aka yi masa ƙari, to shi ma in ya zo ƙarin nan fa ba aljihunsa zai yi shi ba, a aljihun wanda zai zo sayayya, ma'ana kwastoman da zai zo sayayya, shi ma zai ƙara masa.
Kimanin al'ummar Musulmai miliyan 1.800 ne ke gudanar da bukukuwan sallah a faɗin duniya. Sai dai kuma a Najeriya ana ganin ƙarin farashin kayayyakin da ake samu a lokacin bukukuwan sallah na haifar da tarnaƙi ga masu iyalai. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.